Abin takaici da baƙin ciki baya ƙarewa a wajen gurɓatattun mutane waɗanda suke ɓata 'ya'yan mutane. Har yanzu irin waɗannan mutane suna nan, ashe ba su ƙare ba. Horo da uƙuba mai tsanani da ake yi a gare su, har yanzu masu musu umarni na tsafin da suka ɗora su a kai da tsubbu da bokanci suna nan suna yin waɗannan abubuwa, sun daina ƙoƙarin jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a cikin lamarinsu. Wannan yarinya sun ci mutuncinta, sun ɓata mata rayuwa, sun lalata ta. Wannan bawan Allah ya cika tantagaryen azzalimi lamba ɗaya. Wannan bawan Allah ya cika tsantsan azzalimi mai zalunci. ‘Yan uwa, bidiyon wata yarinya ne wadda aka ci zarafinta, aka ci mutuncinta da wata baiwar Allah ta je ziyartansu a asibitin Murtala, ta yi ƙoƙarin yaɗawa don neman a nema ma wannan yarinya haƙƙinta. Don haka muka ga mu taimaka mata wajen ƙara isar da wannan saƙo domin isarwa ga kunnen waɗanda suke da dama, waɗanda za su iya ƙoƙarin ƙwata ma wannan yarinya haƙƙinta. Allah ya bi mata haƙƙinta. Tabbas an ci zarafin wannan yarinya, tabbas an ci mutuncin wannan yarinya. Iya abin da za mu iya ƙarawa da shi sai dai mu ce Allah ya isa mata. Yadda ka lalata wannan yarinya, kai ma Allah ya jarabce ka cikin rayuwanka ya sa ka lalata, a lalata maka rayuwa kai ma. Wallahi duk ɗan adam ɗin da baya tausayin ɗan uwansa ɗan adam, musamman ƙananan 'ya'ya, wallahi dole ka ji zafi matuƙar ka aihu, matuƙar ka haifa, ka ga irin waɗannan 'ya'ya daidai da sa'o'in 'ya'yanku ko 'ya'yanka ana ɓata su, ana ci musu zarafi haka, abun akwai zafi, akwai takaici. 'Yan uwa, irin waɗannan bayin Allah da suke yin wannan lalata da ƙananan yara ta hanyar ɓarnata su, abun baya mana daɗi, abun baya wa duk mai imani daɗi. Allah ya saka ma wannan yarinya. A bidiyon mu na biyu, 'yan uwa, bayan kun saurari wannan bidiyo wadda za mu yi tsokaci a kai, shine ɗaya daga cikin matasa, ko in ce mutanen Nijar, a cece-kuce da ke gudana tsakanin matasa na social media a ɓangaren Najeriya da ɓangaren Nijar. Shi ya fito ya yi dogon bayani, ya nuna ɓacin ransa cikin fushi. Me yake faruwa da zai sa wani ya fito ya taɓa shugaban ƙasar Nijar ta hanyar cin mutunci ko zagi, su kuma 'yan ƙasa na Nijar su ringa mayarwa da zagi? Irin abin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jama'arsa ƙoƙarin taɓa allolin waɗanda suke mushrikan Makka, wadda wannan zai jawo su ma su yi wauta zuwa ga zagin Allah. ‘Yan uwa, ko shakka babu wannan aiki ne na hankali. Duk lokacin da wani ya aibanta maka shugaba, to kai bai kamata kai ka ɗauka kai ka aibanta masa ba, sai a samu zage-zage a tsakani. Ya fito fili shi ma ya faɗi ra'ayinsa da albarkacin bakinsa ta hanyar bayyana abin da yake kallo a matsayin kuskure da wasu suke yi daga ƙasansu na Nijar, zuwa kuma abin da yake gani na kuskure da waɗanda suke aikatawa daga nan ƙasa Najeriya. Kaga a dunƙule bidiyo guda biyu kenan muke so mu saka wa mai sauraro da kallo ya ga cewa menene yake faruwa na rashin adalci da ake wa ƙananan yara ta hanyar fyaɗe. Duk da mu a nan jihar mu an ɗauki mataki mai tsaurin gaske akan irin wanda aka kama da irin wannan. Tabbas in ya shiga prison ma babu fitowa kawai. To wannan bawan Allah muna fata Allah ya ƙwata mata haƙƙinta ta hanyar wannan bawan Allah da ya zalunce ta. Wannan kuma cece kuce da yake faruwa tsakanin Najeriya da Nijar, muna addu'a Allah ya kawo ƙarshen shi.
Ta aka sa mata.
To da farko suna na Shafa'atu Muhammad Adam, na zo asibitin Murtala ne ziyara ta kani ta dubiya. Na gamu da wannan yarinyar da kuke gani, sunanta Khadija. A Dutse kuke?
Eh, muna Dutse.
Gadamawa. Galamawa. Wannan mahaifiyarta ce. Na yi clashing da su a asibitin Murtala. Wannan yarinya an samu wani mara tsoron Allah, mara imani, ya samu ya haike mata, ya yi mata fyaɗe wanda gabanta ma ya haɗe da bayanta. Kuma yarinyar nan ba abin da take buƙata irin adalci. Duk mai tausayi da imani ya ga yarinyar nan zai tausaya mata. Farkon haɗuwata da yarinyar ta nemi magana akan cewa zan iya kashe wanda ya aikata mata wannan abu. Dan Allah, dan Annabi, al'ummar musulmi, mu taimaki yarinyar nan. Mu tabbata an yi wa yarinyar nan adalci, mu tabbata an kwatan mata yancinta. Ita ma mutum ce kamar kowa, za ta rayu kamar kowa. Shi kuma an taba kiran shi?
A'a, tun da dai aka kama shi wata tsawon 5 kenan suka ce za su yi mana magana, ga shi har yanzu ba su mana magana ba. Ba su taɓa ce mana komai ba bayan ya lalata min yarinya ta, ya wulaƙanta min yarinya ta da almakashi.
Yanzu ba Da almakashi da cokali.
cokali. Duka ya mata ta gaban ta, ya mata ta bayan.
Idan
Ya yi kuma sannan sai ya ba ta ta shanye abin da yake.
Na shanye ya samu gaba na.
Ni kuma ga ƙarfi na ya
To al'umma, duk mai son ya ga wannan yarinyar, tana asibitin Murtala, tana ɓangaren BBF ne ko? Ɓangaren BBF na asibitin Murtala. Kuma duk wanda yake son ƙarin bayani, ga nambar wayata 070 ishiru ishiru. Duk mai son ƙarin bayani game da wannan yarinyar, ga nambar wayata 070 32 18 76 78. Duk mai son ƙarin bayani ya kira ni, zan kashi inda yarinyar nan take da mahaifiyarta. Dan Allah dan Annabi, ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam, ku shiga, ku shiga. Wannan yarinyar mareniya ce.
Kana zagin shugaban ƙasanka kuma ka ce wai kai ɗan Nijar ne, kai masoyin Nijar ne. Haka ake so Nijar? Haka za a so Nijar? Kai da ka bari wani walaƙa da shugaban ƙasanka, in mun yi imani da Allah, in ya aza mutum gabanka, mu ba shi kima, mu ba shi girma. Yau muke reda wani ya zo ya zagi shugaban ƙasanmu, wai muke goya mashi ba, muke jin daɗi. Kuma in yi alfahari in buga gaba ni ɗan Nijar ne. In ban ba magabatan mutunci ba, in ban ba su daraja ba, in ban ba su kima ba, wa zai ba su wannan kimar? Eh, wallahi ƴan uwana, mu dawo cikin hankalinmu. Kuna tsammanin wanda ke zagin shugaban ƙasar nan na Nijar yana son Nijar ne, ko yana son ƴan Nijar ne? Ko yana son ƴan Nijar ne? Wai wani baƙo wanda ba ɗan Nijar ba, wanda ma Nijar ta yi ma komi, wai shi zai hito shina zagin magabatan ƙasa kuma shugaban ƙasa. Wai mu ƴan Nijar, wai mu ke hito muna cewa yayi daidai, mu ke hito muna kama mishi, mu ke hitowa ana kama, ana tozartar da shugaban ƙasa. Ƴan uwa, mu dawo bisa hankalinmu. Ɓadda iko, a rasa iko ba hauka ba ne, rasa iko ba rashin hankali ba ne. In Allah ya baka, ka ce alhamdulillah, kuma Allah sai ya ƙara baka. In Allah ya hana ka, ka ce mishi alhamdulillah, Allah sai ya baka, yi ma hanya. Mai yau wai wani ɗan ƙasa zai hitowa ya ci ma shugaban ƙasan ku mutunci, ya yi ma shugaban ƙasan ku sheri, ya yi ma shugaban ƙasan ku zagi iri-iri. Wai mu 'yan ƙasar za mu hitowa muna kama wa'annan mutane, wai kuma mu bugawa mu ce ni mu 'yan Nijar ne. 'Yan Nijar daga ina? Kai da ka bari wani walakanta shugaban ƙasanka, kai da ka bari wani walakanta da wani magabacin ƙasarka. Duk wanda ya zage shugaban ƙasarka, duk wanda ya zage wani magabacin ƙasarka, wallahi kai ne ya zaga, kuma ƙasarka ce ya zaga, kuma ƙasarka ce ci ma mutunci, kuma 'yan ƙasarka ne ci ma mutunci. Ça fait mal, ça fait mal, 'yan uwana, ça fait mal.